Mutane zato suke yi, tsammani suke yi, an yuturaku, za a bar su kara zube, an ya ƙulu amanna, don sun ce mun yi imani, wa hum la yuftanun. Allah ya ce ba za a jarabce su ba, ma'ana ba za a fitine su da jarrabawa ba. Allah ya ce yanzu mutane haka suke tunani, haka suke zato, haka suke tsammani, kawai idan sun ce sun yi imani shikenan sai a rubuta su a cikin mu'minai, a ci gaba da ba su sakamako irin sakamakon mu'minai, wa hum la yuftanun. Allah ce jarrabawa ba za ta bijiro ba. Walaqad fatanna alladhina min qablihim. Allah ya ce ai haƙiƙa mun jarrabci, mun fitini waɗanda suka zo kafin su. Ma'ana mun jarrabi al'ummomin da suka zo kafin su. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu. Allah yana kawo jarrabawan ne don ya bayyanar da wadda suka yi imani na gaskiya, wala ya'lamanna al-kadhibin, kuma ya bayyanar da waɗanda suka yi imani na ƙarya. Jama'a muna ji? A hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanu. Allah ya ce yanzu mutane ji suke yi, tsammani suke yi, kawai za a bar su sakaka kowa ya yi yadda yake so saboda sun ce sun yi imani. Allah ya ce ba za a jarabce su ba. Allah ya ce ai ba haka nake yi ba. Walaqad fatanna alladhina min qablihim. Allah ya ce mun jarabci waɗanda suka zo kafin su ma. Kamar wani ne ya ce Allah to me yasa kake jarraba wannan? Allah ya ce fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, domin Allah ya bayyanar da waɗanda suka yi gaskiya cikin imaninsu, wala ya'lamanna al-kadhibin, kuma Allah ya bayyanar da waɗanda suka yi ƙarya a cikin imaninsu. Addinin musulunci addini ne da wadda zai rabauta da shi shine wadda yake yinsa da gaske, wadda yake yinsa da gaske. Saboda haka abu na farko ‘yan uwa, jarrabawa suna ce ta Allah, tsari ne na Allah. Dukkan mu'minai Allah ya yi alwashi sai ya jarrabe su. Hikimar da take cikin jarrabawar shine Allah ya bayyanar a tantance waɗanda suka yi imani na gaskiya da waɗanda imaninsu ba na gaskiya ba ne. Kamar yadda muka faɗa, ai jarrabawa dama gaba ce da take bambance tsakanin nagartacce da gurɓatacce. Allah ya ce ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi.
على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم.
Allah ya ce ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi. Yace ai ba zai yiwu ba Allah ya bar ku a yadda kuke, ya bar mu'minai a yadda suke haka kawai ana zaune. Allah ya ce hatta yamiza al-khabisa min at-tayyib, har sai Allah ya ware nagartattu daga kuma gurbatattu. Ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi. Allah ya ce ba zai yiwu ba Allah ya bar mu'minai kawai a yadda kuke ana haɗe, ana zaune, ana tafiya tare, a ce kawai to a tafi duka haka mu'minai ne. Allah ya ce Allah baya haka. Hatta ya mizal khabisa min at-tayyib, har sai ya ware gurbatattu daga cikin nagartattu. Mun ji yadda ake jarrabawa? Da haka Allah ya yi ta sako jarrabawa, munafukai suka yi ta fita daga tawagar mu'minai. Munafukai suka yi ta fita daga tawagar mu'minai. To amma dai ka sani cewa Allah bayi taɓa barinka a haka, dole jarrabawa za ta zo.
Jarrabawa sai ta zo, jarrabawa sai ta zo. Ba a shiga aljanna sai an ma jarrabawa. Ba a shiga aljanna sai bayan ka ci jarraba. Am hasibtum an tadkhulul jannata.
أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce am hasibtum an tadkhulul jannata. Allah ya ce yanzu kuna zato ne haka kawai za ku yi tururuwa ku je ku shiga aljanna? Allah ya ce haka tunanin ku yake? Ka zo ka yi sallah, ka yi azuminka, ka ce kai musulmi ne, kai mu'mini ne, kai Ahlus sunna ne. Allah ya ce to haka kawai ba jarrabawa sai ka je ka wuce ka shiga aljanna? Ba zai yiwu ba. Am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum. Allah ya ce yanzu zato kuke yi, tsammani kuke yi za ku ɗunguma ku wuce ku je ku shiga aljanna. Allah ya ce tun irin abin da ya samu waɗanda suka gabace ku bai same ku ba. Kamar wani ne ya ce Allah me ya same su? Allah ce masatumul ba'sa, talauci, matsatsi, kuncin rayuwa. Allah ya ce ya shafe su ta hanyar jarrabawa da muka musu. Wadarra, da cututtuka da matsaloli da suka addabe su. Wa zulzilu, Allah ya ce an girgiza su da manyan jarrabawa. Hatta ya kula rasulu wallazina amanu ma'ahu mata nasrullah, har takan kaima saboda zafin jarrabawa manzon kansa da al'ummarsa waɗanda suka yi imani da shi suna cewa mata nasrullah, yaushe taimakon Allah zai zo, yaushe za mu fita a cikin wannan yanayi na rayuwa? Ala, Allah ce ku saurara ku ji, inna nasarallahi qarib, nasarar Allah tana kusa, jarrabawa ya kusa ya kare. Yanzu ka kalli fiskoki guda biyu. Fiskar farko, Allah ya ce yanzu kuna tsammani don kun ce kun yi imani za a karɓi imanin ku a rubuta ku a cikin mu'minai? Allah ce ba a muku jarrabawa ba? Na biyu sai ya ce yanzu kuna tsammani za ku shiga aljanna? Allah ce ba a muku jarrabawa ba? Ya kamata kowane musulmi ya tsaya ya yi nazarin waɗannan gaɓoɓi game da maganin jarrabawa. Am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladina khalu min qablikum. Allah ya ce yanzu kuna zato kuna tsammani za ku je ku shiga aljanna, walamma ya'tikum mathalul ladina khalu min qablikum, tun bai cin muku ba, ba ku haɗu da jarrabawa ba irin jarrabawar da ta shafi waɗanda suka zo kafin ku. Masatumul ba'asa, Allah ya ce sun gamu da talauci da matsatsin rayuwa, wadarra, da cututtuka, wa zulzilu, sun fada cikin masifu da jarrabawa na tashin hankali. Hatta ya kula rasulu wallazina amanu ma'ahu mata nasrullah, har takan kaiwa manzonsu da su waɗanda suka yi imani suna cewa yaushe ne nasarar Allah za ta zo, ma'ana yaushe ne wannan jarrabawa za ta zo ƙarshe. Jama'a mun fahimta? Kenan ka fahimci Allah ya ce ba za ka shiga aljanna ba sai ka haɗu da jarrabawa. A wata aya Allah ya sake cewa am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum.
تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين.
Nan ma Allah ya ce am hasibtum an tadkhulul jannata, Allah ce yanzu kuna zato za ku shiga aljanna? Haka kawai za a buɗe ƙofar aljanna ku wuce ku je ku shige aljanna? Walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum, tun Allah bai bayyanar da masu jihadin cikinku, masu faɗi tashi don ganin addinin Allah ya ci gaba ba. Wa ya'lamu sabirin, kuma ya ga masu haƙuri akan yaƙi don ɗaga kalmar Allah, ya bayyanar da masu haƙuri wajen juriya da hidimar addini da tabbatuwar imani. Allah ya ce yanzu kuna ji ba wannan jarrabawar haka kawai za ku shiga aljanna? A wani gu sai ya rantse ya ce wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidina minkum wasabirin.
نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم.
Allah ya ce wala nabluwannakum, Allah ya ce wallahi zan jarabce ku. Kun ji Allah ya yi rantsuwa ko? Wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidina minkum, Allah ya ce har sai mun bayyanar da masu jihadin cikinku, masu yaƙi, masu aiki don daga kalmar Allah, wasabirin, da masu haƙuri wajen riko da addinin Allah, wa nabluwa akbarakum. Allah ce kuma za mu jarabci halayenku. Ka ce kaza, ka ce kaza, ka ce kaza. Allah ce duk waɗannan maganganun Allah ce za mu jarabce ka su.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
‘Yan uwa, muna fahimta? Shi wannan jarrabawa da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce zai yi wa mu'minai ya shafi nau'i-nau'i na jarrabawa. Shi yasa wani gu sai ka ji Allah yana cewa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi ne?
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين.
Allah ya ce wala nabluwannakum, Allah ya ce wallahi zan jarabce ku. Wato kaga maganan jarrabawa ba karamar magana bace a musulunci. Yau duk kankantan jarrabawa da mutum ya samu kanshi sai kaga ya tada duniyarsa. Musulunci baya yiwuwa sai da jarrabawa. Harkar imani baya yiwuwa sai da jarrabawa. Duk waɗannan ayoyi da muke karantawa, Ubangiji cewa yake yi ba da ka taɓa alaƙa da shi ka rabauta ba. Allah ce sai bayan ka ci jarrabawarka. Idan kai ka ɗauka surutan da kake yi da bakinka shine mafita gare ka, to surutanka akwai jarrabawa a kansu, imaninka akwai jarrabawa a kan shi, inda ka dosa akwai jarrabawa a kai. Me yasa Allah ce duk al'ummomin da suka shuɗe sai da aka musu wannan jarrabawar? Allah ce kuma ba a shiga aljanna sai an ci wannan jarrabawa. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi, Allah ya ce zan jarabce ku da wani abu na al'amarin tsoro da tashin hankali. A samu fitintinu, a samu rigingimu, a samu barazana daban-daban. Walju, Allah ce kuma zan jarabce ku da yunwa. Wata jarrabawar in ta zo ta fari ne, jarrabawar in ta zo ta ɗaukewar ruwa ne, in ta zo na shiga matsatsi da kuncin rayuwa ne. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwal, da kuma tawayar dukiya. A samu karayar tattalin arziki wadda ya fi ƙarfin miliyan 100, miliyan 1 tafi ƙarfinsa. Wa naqsin min al-amwal wal anfus, da rasa rayuka, wa thamarat, da rasa 'ya'yan itatuwa, fari, annoba ya zo ya lalata abincin mutane. Allah ce wa bashir sabirin, Allah ce amma kai bishara wa masu haƙuri da kuma cin jarrabawarsu. Yanzu Allah ya gaya mana bayan imani